Auren katin ƙasa kashi na 50. Ƙamshinsa ne ya maido ta daga tunanin da ta shiga. Nan take hancin ta ya shaida mata yana tafe, don tun daga nesa ta jiyo ƙamshin. Kin ɗago kanta ta ta kalle shi har ya ƙaraso ya ja kujera ya zauna ya gaishe da Amma. Su Salima na gaishe shi suka yi amsa. Kallonta Amma ta yi ganin yadda ta sauke kanta ƙasa. "Daughter, bismillah," Amma ta faɗa tana kallon ta. Sanin abin da hakan ke nufi sa ta miƙe ta ja plate mai kyau ta zuba mishi. Sai da ta gama a tsanake ta tura a gaban shi. Muryar ta can ƙasa kamar mai jin barci ce, "Ina kwana, bismillah." Bai amsa ba, kazalika har aje abincin bai kalli wajen ba. Jiki a mace ta juya ta zauna a mazauninta. Gaba ɗaya breakfast ɗin was awkward don kowa ya ji gum sai ƙarar spoon ne ke tashi. Amar ne ya fara miƙewa wuce bedroom ɗinsa, follow by Amma. Amma na wucewa Amra ta sauke ajiyar zuciya ta tura abincin, don tunda ta saka abincin gaba ɗaya loma ɗaya ta ji ya fita a kanta. Miƙewa ita ma ta wuce abinta. Salim ma bai wani daɗe ba ya miƙe, ya rage daga Salim sai Aman, Salima sai Aman. Ita ma bata san kowa ya watse ba dan ta lula tunani. Aman na samun chance ɗin nan kuwa ya miƙe zagayo inda take zaune ya zauna. Bata ji sanda ya zagayo ba sai jin muryar shi ta yi a gefenta. "Baby, baby Sal, dan Allah ki saurare ni, wallahi zuciyata za ta buga. I can't take this silent treatment da kike bani. You are ignoring me. I can't take it, please my love." Ya ƙara shi faɗa cikin sanyin muryarsa. Samun kanta da maigowa ta kalle shi. Hami, za ka explain bayan na kama ka red handed? Me za ka ce min yanzu? Haba, ni ba ƙaramar yarinya ba ce ba da za ka kawo min wani excuse daban bayan abin da na gani da idanuna. A natse kama hannunta, bata hana shi ba ai so magana. "Babe, a cikin ɗaki kika gani ko? Shin a hannuna kika gani ina sha? Shin kin shigo kin tadda ni ina maye?" Girgiza mishi kai tayi tana war sauraron sa. Idanun nan sun yi ja don bata jin akwai explanation ɗin da zai mata ta yarda. Katse mata tunani ya ce, "Love, wallahi azim ba abin da kike tunani ba ne. Hasali ma a cikin closet ɗina na tsinto su. Shine na fiddo su zan zubar. Tunda na rantse miki kan cewa na daina, wallahi na daina for the sake of all. Believe me." Yadda yake mata magana cikin sanyi sai ya bata tausayi sosai. Wani iri ta ji a ranta. Sai dai she is finding it very hard to believe him. Sai da ta ji ya rantse tukuna ta yarda da shi. Sai dai bata nuna mishi ta yarda ba, saboda tana son ta tabbatar da gaske yake. Ƙwace hannunta sai ta miƙe ba tare da ta ce mishi komai ba ta wuce sama. Yana ganin haka ya dafe kansa ya furta, "Ya Allah, a kawo min da sauƙi ya Allah." Kafin ya miƙe a jiki a mace ya wuce ɗakinsa ran shi a daƙule. Amara ko yana shiga ɗaki shirya a guje fice daga gidan, bai ma tsaya yi ma Amma sallama ba saboda ƙin gaggawa da Asad ya masa. A kwance take idanunta kan silin tana tunanin abubuwa da dama. Knocking aka yi a bakin ƙofa da ya sa ta maida hankalinta ga wanda ke shirin shigowa. Salima ce fuska gwanin ban tausayi, kana ganin ta kaga wadda take cikin damuwa. Kallon ta Amara ta yi har ta ƙaraso bakin gado ta zauna. "Salima, are you okay? Ya na ganki kwata-kwata babu walwala?" Amara ta yi tambaya tana gyara zama akan gadon. Kallon ta Salima ta yi tana ƙoƙarin danne abin da ke zuciyarta don tabbas tana buƙatar abokin shawara. Sai dai ba za ta taɓa iya faɗa ma Amara cewar Aman na shaye-shaye ba. Da haka kamar za ta zubar mishi da kima ne a wajen yayarta. Ta gwammace kar ta san da hakan kwata-kwata. Sauke ajiyar zuciya Salima ta ce, "Babu komai Adda, kawai I'm not in the mood ne." Hannun ta Amara ta riƙe ta ce, "Ko dai period na san haka mood ɗinki yake canzawa idan zaki." Girgiza mata kai Salima ta ce, "No, ba shi ba ne. Mun yi faɗa ne da Yaya Aman." Gyara zama Amara ce ta fuskance ta don jin abin da ya haɗa su. "Me ya haɗa ku?" Amara ta tambaya tana kura ma Salima idanu. "I just feel like ya min ƙarya ne akan wani abu." "Kin confronting ɗin shi?" Amara ta tambaya tare da jin ƙarya da ya yi mata ba. "Yes Adda, he explained and I believe him, sai dai zuciyana bata gama amincewa da hakan ba." Murmushi Amara ce ta ce, "Okay, let me advise you. Life is so short, Salima. If you sincerely apologize and explain, don't waste time wajen cire komai ki ije zargi. Aikin shaiɗan ne kawai." Wani irin daɗi Salima ta ji shawarar da Amara ta bata, don haka ta ce, "Shikenan Adda, na cire komai a raina." Shiru ne ɗan ratsa kafin su Salima ta buɗe ta ce, "Aula, kin ga zan manta amma ina kiran ki, kin ga na zauna ban isar miki ba." Miƙe Amara ta ce, "Shine baki faɗi min ba?" Cikin sauri ta ja hijab ɗin ta fice daga ɗakin zuwa ɗakin Amma. Da Salama ta shigo kanta a ƙasa tana gyara abayar da ke jikinta. "Daughter, ƙaraso mana." Amma ta faɗa tana kallon ta. Ƙaraso Amara ta har za ta zauna a ƙasa amma ta hana ta. "Yawa dai akwai fashion designer za ta zo anjima, za ta ɗauko measurement ɗinki. Sai ki mata bayan ɗinkin da za ta yi miki." "Tom Amma," Amara ta faɗa ta amsa cikin sanyi. "Daughter, babu dai abin da ke damun ki ko? Muhammad bai biki komai ba ko?" Amma ta faɗa tana sauraron ta don jin me za ta ce. Yaƙi Amara ce don ɗago fuskanta ta yi da ɗan ta ce, "Babu abin da ya ce mini." "Hmm." Amma ta faɗa can ƙasan maƙoshi don ta san ba za ta faɗa mata ba. Wani irin daɗi take ji a ranta, wannan ita ce ake kira da mace ta gari mai ƙare mijinta. Murmushi kawai Amma ta ce, "Oh to shikenan. Amma duk sanda ya miki wani abu da baki so ki dinga faɗi min, kin ji?" Kasa ɗagowa Amara ta yi ta ce bata ce mata komai ba. Amma na ganin haka ta ce, "Dai sai kin yi haƙuri da halayensa.
Haka yake, ni kaina mahaifiyarsa fama nake da miskilancinsa da kamewar Muhammad. Dariya kawai Amra ta yi, bata ce komai ba, dan kunyar maganar take a gaban Amma. Amma kuwa jin ta dinga yi da hira har ta ɗan sake. Nan cikin dabara ta soma nuna mata da rayuwar aure ke tafiya da muhimmancin miji a wajen mata. Ita dai Amra kanta a ƙasa don kunya, sai dai tana jin duk abin da Amma take faɗa mata, kuma ta yi alƙawarin amfani da hakan. Nigeria Army Headquarters. Tun da ya iso headquarters na Nigerian Army, bai tsaya ko ina ba sai ɗakin sirri da suke ijiye manya-manyan criminals kafin a kai su prison. Ɗakin ana kiran shi da dark room. Ɗakin yana ɗauke da security jigajigai da suke gadin. Kai tsaye Amar ya shiga ɗakin. Asad na ganin shigowarsa ya sa aka kunna light ɗin. Takowa ya har inda Asad ke tsaye da wani mutumi da aka yi hanging hannayensa da ƙarafuna. Ruwan sanyi Asad ya ɗauka ya watsa ma mutumin. A firgice ya tashi ya ɗauko kumburarren fuskarsa. Alhaji Kabiru ne, kamanninsa duk sun canza, kanshi ya kumbura, idanunsa sun yi tsuntum-tsuntum. Ba dan yana da taurin kai ba, da tuni an shafe zancensa. Yana ganin Amar ya soma surutan da ya fara tun safiya, wanda ya sa Asad kiran Amar don ya zo ya ji da kansa. "Ni ne ajalin su su duka, ha ha ha," Alhaji ya faɗa kamar wani zatacce. "Tsinannun yaron nan, sai na kashe ka yadda na kashe ubanka. Wallahi yadda ka tarwatsa achievement ɗina na shekaru 20, sai na tarwatsa farin cikinka. Ai sai na ma tarwatsawa, ahaha." Da sauri Amar ya taho a zafafe ya bashi wani blow da ya sa haƙwaransa zubewa duka tas. Da sauri Asad ya taro Amar dan in ya bar shi zai kashe shi ne da duka, dan Amar na da wani irin ƙarfi sosai. "Oga, calm down," Asad ya faɗa yana riƙe hannun Amar. Fusgewa Amar ya ce, "Let go." Dagowa Alhaji Kabiru yana da tangaɗi dan ya ji bugun nan ba kaɗan ba, ya ce, "Ku kashe ni, bayan da asara, tunda zan mutu da cikar burina. Wallahi wallahi sai na tarwatsa farin cikinka." Yayi dariya. "Ina kan tarwatsawa ma. Mark my words, just wait for the time." Ya ƙara da dariya. Asad na ganin yadda idanun Amar suka yi ja, jijiyoyin kanshi sun fito. Ya san abin da zai faru next don ya kai high da yawa. Don haka cikin sauri janyo shock ya saka a wuyan Alhaji Kabir. Nan take ya ƙwala ƙara ya sume saboda shock ɗin. Amar na ganin haka ya fice a zafe zuwa ofis ɗin Asad. Asad na biye da shi, yana shiga ya gan shi a dafe ya dafe teburin sa ɓace. "Oga, ka kwantar da hankalinka, don't take his word." Katse shi Amar ya ta hanyar cewa, "Anya bai samu taɓin hankali ba? Ko dai ba kwa punishing ɗin shi ya kamata ne? Yanda bakin shi ki mutuwa ɗin nan, I thought kuna aikin yanda ya kamata. Why is he taking so long ana samun approval ɗin tafiya da shi na UAE?" Ya ƙara shi yana dukan tebul ɗin. Zama Asad ya yi a kujera ya kalle shi, ce, "Oga, ka zauna mu yi magana." Da sauri Amar ya zauna yana sauraron sa. "Ni fa ina ganin wannan mutumin fa yana da wata kisar a ƙasa, yadda yake maimaita sai ya tarwatsa ka. Anya ba shi da wata ƙungiyar a ɓoye ko mutanen da suke mashi aiki?" Shiru Amar yana nazarin kafin ya ce, "But mun yi clearing duk wani mutanen shi. Kana tunanin akwai abin da muka yi missing ne?" Amar ya faɗa yana kallon Amar. Ni dai I will advise ka zama very careful. Zai iya maka wani abun." Asad ya faɗa looking so concerned about it. "And you think akwai uban wanda nake tsoro a duniyan nan?" Amar ya faɗa yana kallon Asad kamar yadda shi ma yake kallon sa. "Ai ba sai lallai kai ba." Shiru Amar yana nazari kafin ya ce, "Yanzu ya maganar approval ɗin? Ka ce I should calm down, zaka nema. If zai ɗauka time zaka san haka zan samu president ɗin da kaina. It's just a matter of one call." Dariya Asad ya yi gaggawar, "Me kake yi ne, oga?" Sun yi ƙoƙarin zuwa end of this month. Sun daɗe suna tattaunawa sai wajen ƙarfe 9 ya dawo gidan. Kai tsaye ƙaraso cikin sitting room. A zaune ya tadda su duka banda Amma. Salim na gefen cinyar Amra, while Salima na zaune a ƙasan, Aman ma a zaune sitinta. Ya kafa mata idanu yana kallo. A natse ya fara takawa ya ƙaraso falon. Gaishe su duk suka fara har da Amra, wadda bai ma lura da ita ba. Don kwata-kwata ma bata gaban shi yanzu. Kallon Aman ya ce, "Can we talk?" "Yes, sure," Aman ya faɗa jikin shi a mace. Su Salima na ganin haka duk suka miƙe har da Amra suka wuce sama don su ba su waje. Suna haurawa sama Amar ya kalli Aman ya ce, "I need your help." Da mamaki Aman ya ɗago ya kalle shi don ya yi mamaki jin hakan daga bakin, sai dai tun da ya ji haka ya san abu ne babba, don haka ya ce, "Okay, how may I help you?" Numfasa Amar ya ce, "Bayan mutanen da aka yi mana bayani da suke aiki da Daddy, akwai wata ƙungiya ne da yake da shi bayan su? I mean, kun taɓa magana makamancin haka?" Amar ya faɗa yana kallon Aman serious. Shiru Aman yayi yana nazari kafin ya ce, "I doubt that. Bai taɓa min maganar wasu ƙungiya ba bayan wannan da yake da shi. Kana tunanin yana da wata ƙungiyar ne ko ƙungiyoyi nashi biyu ne?" "No, I'm just curious. Ina jin kamar we have missed something ne. Ba ka tunanin akwai waɗanda suke mishi aiki bayan wanda muka kama?" Amar ya faɗa yana karantar Aman. "Gaskiya babu, iyakacin mutane da na sani kenan." Aman ya faɗa kai tsaye. Miƙe Amar ya ce, "Okay, thanks for the help." Da mamaki Amar ke kallon shi har ya miƙe yana mamakin yau Amar ne ke mishi godiya. Yana shiga ɗaki ya rage kayan jikin shi, ya wanka, ya shirya cikin ƙananun kaya. Sai da ya sallah idan ya zauna, yana nan zaune wayar shi take kan gado ta yi ringing. Miƙe hannun shi riƙe da carbi ya zauna bakin gadon. Ganin lambar Amma kan screen yayi sauran ɗagawa ya kai kunnensa. "Assalamu alaikum," ya faɗa kai tsaye. Sai da ta amsa sallama ta ce, "Ka dawo ne?" "Yes, amma."
Ya amsa mata kai tsaye, "Okay, ka zo, ina son ganin ka." Ba tare da tunanin komai ba ya ce, "Okay amma." Ajiye wayan yayi da carbin hannun shi, yayi stretching jikinsa kafin ya miƙe. Kwana 2 bai yi game gymming ba, duk sai ya ji jikinsa yana becoming very weak. Sama ya wuce bedroom ɗin amma direct yana shiga ya zauna gefen couch ɗin da suke zaune. Cikin kulawa ya ce, "Barka da dare, amma na." A taƙaice ta amsa da shi, "Barka." Yana ji haka ya san ya yi mata laifi kenan ko tana fushi da shi. "Amma na yi laifi ne?" Dan dagowa ta ta ijiye wayar hannunta tare da glass ɗin da ke ƙara ƙarfin idon, ta kalle shi babu wasa kwata-kwata ta ce, "Ba kai min komai ba, daman ina so na shaida maka Aisha za ta dawo part ɗinka. Muhammad, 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 sau nawa na kira sunanka?" Ta faɗa tana kallon sa, kai shi a ƙasa ya kasa cewa komai, ran shi na ƙuna sosai. "Yarinyar nan amana ce a hannunka, tana da haƙƙi a kanka. Saboda haka bana son jin wani zance daga wajenta. I don't have to tell you to treat her right. Wallahi Muhammad, akan yarinyar nan za mu samu saɓani da kai, kana ji na ko?" Ran shi ya mugun ɓaci sosai dan babu abin da ya zo ran shi sai maybe ƙorata da ya jiya shine ta zo ta faɗa ma amma kenan. Cije lower lips ɗin shi yana ayyana abubuwan da zai yi mata. Lallai dole ya yi magani ta don babu mutum ta isa ta haɗa shi da mahaifiyarsa. "Ka dai ji ni ko?" Amma ta katse mishi tunani. A natse ya ɗaukar da kansa ƙasa ya ce, "Yes amma." Sallama ya yi mata ran shi a dagule ya fice daga ɗakin zuwa bedroom ɗin shi. Shi fa har ga Allah ya amince ne bai sake ta ba saboda amma, sai dai kwata-kwata ba shi ne da zama da ita a matsayin mata. Babu yadda za a yi, dole haka sai lallaɓa amma ya nuna mata baya ra'ayin wannan auren. For now dai sai ya koya mata hankali sosai don baya son rawar kai. Haka ya gama bambamin sa ransa ya shige bedroom ɗinsa. Ƙarfe 10 daidai amma ta shigo ɗakin nata, tana zaune ta doka uban tagumi tana tunanin yadda za ta yi. Na farko dai tsoron koma ɗakin shi take, bayan wannan kuma ba ta sa mata zo ta same ta bata tafi ba. Dan ba ta son ta ga kamar ko ta ƙi jin maganar ta ne. Tana cikin tunanin ku amma ta leƙo ɗakin. Bata shigo ɗakin ba ta ce, "Daughter, kina nan zaune baki tafi ba?" A kunyace Amra ta miƙe ta ja hijab ta ta ɗaura akan dogon rigar babu da ke jikinta. "Yanzu zan tafi amma." Murmushi amma ta cikin raha ta ce, "Haba daughter, kamar ba daga Dubai kika dawo ba. Ina wayewar taki? Maza ki ajiye, watsa ruwa a jiki, watsa ruwa a jikin ki, goga turaren da na baki kafin ki fice. Ai ba zuwa sassan miji babu ƙamshi, sai ya raina ki ai." Sunkuyar da kai Amra ta tana jin kunyar ta sosai. A natse ta miƙe ta wuce bathroom. Amma na ganin haka ta wuce cikin closet ɗinta ta ɗauko mata night gown mai kyau. Doguwar riga mai tsantsi, sai dai tana da siririn hannu, tare da hijab mai tsayi ta ijiye mata ta fice daga ɗakin tana murmushi. Amra na fitowa idanunta ya sauka kan kayan da Amma ta ijiye mata a bakin gado. Saurin toshe fuskanta ta yi tana jin kunya kamar Amma na kusa da ita. Saurin kau da kanta ta yi ta wuce gaban dresser ta janyo turaren da Amma ta bata, sai da ta zuba a hannunta kafin ta sauke tawul ɗin jikinta ta goge dukan jikinta da turaren. Ita kanta ƙamshin fuskar ta yake yi sosai. Tana gama ta ƙarashe gaban gadon ta ƙura ma jar rigar idanu. Kalaman Amma ne suka soma mata yawo a kunne: "Haba daughter, ina wayewar ki take? Ai sai ya raina ki." In ta a baki ta ce, "Hmm, amma da kin san halinsa da baki ɓata lokacin ki ba." Tana kaiwa nan jiki a mace ta zura rigar, tana gama sa ta ɗaura hijab ɗin a sama ta fice daga ɗakin jiki a mace. Ko da ta sauko ƙasa ta daɗe a bakin ƙofar ɗakin nasa. Ta ɗauka kusan mintuna 10 tana tunanin ta shiga ko ta yi zamanta a sitting room kawai. Tana cikin wannan tunanin dabara ta zo mata. Kicin ta wuce kai tsaye ta ɗau mishi special coffee kafin ta fito. A natse ta soma knocking ƙofar part ɗin. Jin shiru ya sa ta buɗe ƙofar ta shige cikin falon. Babu kowa a sitting room ɗin sai sanyin AC da dim light. Tana ganin haka ta ƙarasa gaban ƙofar ɗakin ta soma knocking. Shiru babu response, don haka ta sauke ajiyar zuciya ta saka kai cikin ɗakin. Sanyin ƙamshin turarensa da na AC da ya ƙure ne ya buge ta da ya sa ta lumshe idanu. Har ga Allah tana son ƙamshin sosai. Yana rage mata fargaban shi sosai. A natse ta soma bin ɗakin da kallo ganin baya ciki. A natse ta tako gaban side ta ijiye mishi coffee ɗin ta tsaya ƙiƙam kamar gunki. After like 5 minutes ta tsayuwanta sai gashi ya fito sanye da PJs. Sauyin ƙamshin ɗakin sai ya sa ya ɗago ya fara duban ɗakin. Nan take idanun shi sauka kan nata. Ya ɗan jima yana kallon ta, ita ko kanta a ƙasa ta ɗan gyara nutsuwa ta ce, "Ina yini yaya?" Sai da ya ɗan runtse idanunsa kafin ya kau da kai gefe. Wani tunanin ya yi kafin ya maida kanshi akan ta ya zuba mata idanu. Murmushin gefen baki wadda ke da ma'anoni daban-daban. Gaban gadon ya zauna ya ce, "Kin kawo kanki kenan. Ai da kin faɗi min tun wuri kina buƙatar na kwanta da ke, ba sai kin kai ni gaban Amma ba." Saurin ɗagowa ta da jin maganarsa, maganar ta yi mata zafi sosai, sai dai ta haɗiye abin kafin ta ɗan murmushi ta ce, "Yaya, ban gane me kake nufi ba." Kallon taron shi ce, "Lallai yarinyar nan rainin hankali za ta yi min kenan. Ai ko zan koya miki hankali." A natse ya soma takowa zuwa inda take tsaye. Gabanta na faɗuwa da amma ka ta daure ta runtse idanu har ta ƙara ya ƙarasa inda take. Take ta jiyo kamshin nata duk da Ya jiyo kamshin duk da bai ƙaraso gab da ita ba. Wani irin sanyin kamshi ne ke fita a jikinta wadda ke yawo a kwakwalwarsa. Shi da ya taho da manufar shi daban a zuciyarsa, sai gashi komai ya tsaya mashi cak. Kamar ana fuskan shi haka yake ji. A zafafe ya danƙo hannunta ya tura ta cikin bangon, ya bi ta har bangon ya yi mata rumfa. Bakin shi na kusa da nata. Numfashinsu na gugan na juna a rarrabe kamar mai koyon magana ce, "Don't play silly tricks with me. Na san kin san me nake nufi. Tunda kin kawo kanki, bari na baki abin da kike so." Yana kaiwa nan ta kwashe hijab ɗin sama gaba ɗaya. Mutumin ƙirjinta ya fara cin karo, zaro idanu ya yi haɗiye miyau kafin ya maida fuskar shi kan wuyanta ya soma yawo da hancinsa a wajen kamar wani tsohon maye. Amra dai gaba ɗaya jikinta mutuwa ya, numfashinta ma neman ɗaukewa yake don ta tsorata sosai. Ga wani abubuwa da yake mata da ke mata waiwai ya sa ta shiga tashin hankali. Ya please, wallahi ba abin da ya kawo ni ɗakin ka kenan ba, amma ce. Saurin toshe bakin ta yayi da nashi, ya bata wani romantic hot kiss, hot deep kiss da ya sa ta shiɗewa. Jikinta na kakkarwa don she can never forget the feeling. Kamar ana jona magnet haka ya dinga haɗe jikin shi da nata. Ƙarshe ma dai hannayen shi biyu ya saka ya ɗaga ta sama ya yi leaning ɗin jikin ɗinta jikin bango. Hankali a tashi Amra ta ji ta a sama babu zato babu tsammani ɗaga ta lokacin bakin shi na cikin nata. To masu saurare, zan dakata a nan. Kar ku manta ku yi subscribe kuma like mu page na gaba.